Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanun labaran namu na yau, wani babban basarake a Najeriya ya shawarci shugaba Buhari ya dawo da shirin Y da kuma hukuncin kisa ga 'yan ta'adda da matsafa. An kama wani sojan Najeriya da ya yi shagali da naira miliyan 20 da aka tura asusun bankin shi bisa kuskure. Sanatoci suna shirin kawo dokar da za ta hana karɓar kuɗin hayan gida na shekara-shekara. A labarin ƙetare kuwa, an rantsar da Adama Barrow a matsayin shugaban Gambia karo na biyu. Sai kuma a fagen tamola, inda za mu labarta muku cewa Najeriya ta lashe dukkanin wasanninta na rukunin wato rukuni bayan ta doke Gini Bisau. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Fitaccen basaraken ƙasar Iwo Oba Abdulrashid Adewole Akanbi ya buƙaci gwamnatin tarayya ta yanke wa duk wani mai safarar miyagun ƙwayoyi, matsafi ko ɗan ta'adda hukuncin kisa don kawo ƙarshen rashin tsaro a ƙasar nan. Oluwa ya ce wannan dokar za ta taimaka wajen dakatar da wasu daga shiga cikin irin waɗannan miyagun harkoki. A cewar basaraken, sai 'yan ta'adda sun sha miyagun ƙwayoyi sun yi tatil kafin su iya ayyukan rashin imani, wadda hakan ne yasa yake shawartar gwamnatin tarayya da ta ɗauki tsauraran matakai akan duk wasu masu harkar ƙwayoyi, inda ya ce a koma amfani da shirin nan na yaƙi da rashin ɗa'a, wato War Against Indiscipline a turance, wato Y a taƙaice, da gwamnatin soji ta Janar Muhammadu Buhari da Tunde Idiagbon suka kaddamar a shekarar 1984. Oluwa ya ce hakan ya samar da mutanen kirki a ƙasar nan ta yadda jami'an tsaro suka riƙa yaƙi da munanan ɗabi'u. Ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya zartar da manyan hukunce-hukunce ga 'yan bindiga da masu safarar miyagun ƙwayoyi wadda ke janyo kashe-kashen 'yan Najeriya da basu ji ba basu gani ba. Shirin Y dai ya fara ne a watan Maris ɗin shekarar 1984 kuma aka ci gaba da amfani da shi har zuwa watan Satumbar 1985. A yunkurinta na daƙile ayyukan 'yan fashin daji a kudancin jihar Kaduna, rundunar Operation Safe Haven ta sojin Najeriya ta yaye matasa 98 da ta baiwa horo kan tattara bayanan sirri da leƙen asiri yayin bikin yayewar da ya gudana a hedkwatar rundunar ta bakwai a Kafanchan ranar Laraba. Matasan sun kammala wato horon cikin nishaɗi, a cewar sanarwar da Manjo Ishaku Takwa mai magana da yawun rundunar ya fitar. Da yake yi wa matasan jawabi, kwamandan rundunar Operation Safe Haven Manjo Janar Ibrahim Ali ya neme su da su guji ɓangaranci kuma su gudanar da ayyukansu ba tare da tsoro ko alfarma ba. Janar ɗin ya gargaɗe su da kada su bari 'yan siyasa su yi amfani da su wajen dabar siyasa. Ya ce an zaɓo matasan ne daga ƙabilu bakwai mafiya girma a ƙananan hukumomin Kafancan, Ƙauru da Jama'a. Majalisar Dattawa da ta Wakilai sun miƙa wuya ga buƙatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yin sauyi ga sabuwar dokar zaɓe. Majalisar Dokokin Najeriya ta yi wa ƙudurin dokar zaɓen gyaran fuska, inda a yanzu 'yan majalisun suka baiwa jam'iyyun siyasa damar zaɓar tsarin da suke so wajen fitar da ɗan takara. A bisa gyaran da majalisun biyu suka yi, a yanzu ƙudurin ya tanaji cewa kowace jam'iyya za ta iya fitar da ɗan takararta ta hanyar zaɓar 'yar tinke ko kuma kai tsaye ko kuma tsarin sasanto. A da dai majalisun sun zartar da cewa kowace jam'iyya za ta riƙa fitar da 'yan takara ne ta hanyar zaɓar 'yar tinke kawai, bayan an miƙa wa shugaba Muhammadu Buhari ya sanya hannu a kan ƙudurin domin ya zama doka, sai ya ƙi amincewa da wannan tsari, yana buƙatar su bayar da wani zaɓi, abin da ya sa aka maidawa wato haɗakar majalisun ƙudurin, inda suka sake bibiyar ƙudurin a yanzu tare da yi masa kwaskwarima. A yayin zaman da suka yi na daban-daban a ranar Laraba ne dai aka sake gabatar da ƙudurin, inda Sanata Yahaya Abdullahi ya gabatar da shi a majalisar dattawa, yayin da shi kuma Abubakar Fulata ya gabatar a majalisar wakilai.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, wato EFCC a turanci a taƙaice, reshen jihar Kaduna ta gurfanar da wani sojan saman Najeriya a gaban kotu bisa satar naira miliyan 20. Rahoto ya nuna cewa an shigar da ƙarar Corporal Haruna Samuel ne bisa tuhumar sata da kuma amfani da kuɗi ba yadda ya dace ba. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da hukumar EFCC ta fitar a shafinta na Facebook a ranar Laraba. Hukumar EFCC ta bayyana cewa sojan wadda yake aiki a sansanin rundunar sojin sama da ke Kaduna ya samu saƙon shigowar kuɗi asusun bankinsa na naira miliyan 20 bisa kuskure, amma bai kai wa bankinsa rahoto ba, kuma bai kai rahoton ga ofishin akanta na sojin sama ba. A maimakon haka sai ya shiga shagalinsa da kuɗin, inda ya magance wasu matsalolinsa ciki har da biyan bashi. Ta ƙara da cewa bisa kuskure aka tura masa kuɗin daga asusun hukumar sojin sama, amma duk da ya san cewa ba shi tsammanin wasu kuɗi da suka kai waɗannan, sojan sai ya zare wasu daga cikin kuɗin ya yi amfani da su. Gwamnatin tarayya ta sanar da shirinta na sake gina wani ƙaramin layin dogo daga garin Minna, babban birnin jihar Neja, zuwa tashar jiragen ruwa ta Baro. Gwamnatin ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin bunƙasa harkokin tattalin arziki a jihar Neja da jihohi da ke makwabtaka da ita. Mai baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawara kan kafofin sadarwar zamani, Bashir Ahmad, shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na Twitter ranar Laraba 19 ga watan Janairu na wannan shekarar ta 2022. Ya ce majalisar zartarwar tarayya ce dai ta amince da bayar da kwangilar sake gina layin dogon a yayin zamanta na ranar Laraba da ake yi duk mako. Mambobin Majalisar Dattawa sun gabatar da wani ƙuduri da ke neman a hana masu gidajen haya karɓar kuɗin shekara daga masu yin hayan. Dokar dai tana so a mayar da shi laifi ga masu gidajen haya su nemi kuɗin haya na gaba ɗaya daga masu hayan gidaje, ofisoshi da filaye fiye da na wata 3. An gabatar da dokar ne domin yi masa karatun farko a yayin zaman majalisar na ranar Talata 18 ga watan Janairun shekarar nan ta 2022. Da yake jawabi ga 'yan jarida bayan zaman majalisar, wadda ya ɗauki nauyin ƙudurin, Sanata Smart Adeyemi ya ce hakan zai baiwa masu hayan gida damar biyan kuɗin hayan farko na watanni 3 a dunkule, sannan su biya sauran a duk wata. Ya ce masu gidajen haya na tursasawa masu yin haya biyan kuɗin shekara ɗaya ko biyu a dunkule kafin su ba su haya gidaje, kuma 'yan Najeriya da dama ba su da ƙarfin yin hakan. Sanata Adeyemi ya kuma bayyana cewa wannan dokar da aka gabatar ta tanadi biyan kuɗin haya na wata 3 wato a dunkule, sannan bayan ƙarewar kuɗin ana sa ran masu hayan za su koma biya a duk wata. Wani mazaunin gida, wato gidan haya, da ya nemi a sakaya sunansa ya ce hakan zai sauƙaƙa musu matuƙa kuma za su samu sauƙi a wajen yin ƙaura idan gida bai yi musu ba, domin a cewar shi idan kuɗi ya shiga hannun masu gidan haya ba sa fita ta daɗi. To daga batun gidan haya a Najeriya sai kuma batun rantsar da sabon shugaba a wata ƙasar wato waje. An rantsar da Adama Barrow a matsayin shugaban Gambia a wa'adi na biyu bayan kotun koli ta tabbatar da nasarar da ya samu. Fadar shugaban ƙasa ta wallafa bidiyon shugaban mai shekaru 56 yana shan rantsuwar kama aiki. Jam'iyyar adawa ta United Democratic Party, wato UDP a turanci a taƙaice, ta buƙaci ko kuma ta ƙalubalanci sakamakon zaɓen na watan Disamba da Mr. Barrow ya lashe da kashi 53 cikin 100. UDP ta ce zaɓen na cike da abubuwan da ba su kamata ba, amma a ranar Litinin ne kuma kotu ta jaddada hukuncinta na yin watsi da ƙarar. Barrow ya doke shugaban ƙasa mai ci Yahaya Jammeh a zaɓen shekarar 2017, sai dai kuma shugaban ya ƙi yarda ya sauka daga mulki, abin da ya janyo tsaiko kafin Barrow ya shiga ofis. A wani labarin ƙetaren na daban kuwa, mutumin da ake jin na daga cikin waɗanda suka fi tsufa a duniya ya mutu ƙasa da wata ɗaya bayan ya cika shekaru 113 a duniya. Saturnino Garcia, wadda tsohon wato shushena ne, ya fito ne daga birnin Leon na ƙasar Spaniya. An haife shi ne a shekara ta 1909 kuma ya so ya wakilci ƙasar a yaƙin basasar Spaniya, amma tsawon shi bai kai ba. Da aka tambaye shi sirrin tsawon rayuwarsa, sai Mr. Garcia ya ce baya shiga gonar da ba tasa ba kuma baya cutar mutane. To a fagen wasanni kuwa, Najeriya ta ƙara jaddada matsayinta na gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka ta AFCON bayan ta doke Gini Bisau da ci 2-0. Wannan shine wasan da Super Eagles, wato wasan da Super Eagles ta buga na uku na kuma ƙarshe a rukunin da, inda Najeriya ke jagoranci da maki 9.
Ɗan wasa Sadiq Umar ne ya fara zira ƙwallo a ragar Gini Bisau a minti na 56 bayan wata babbar dama da ya zubar. A minti na 75 kuwa William Troost Ekong ya ƙara wata ƙwallon bayan wata yankar zilliya ta bajinta da Moses Simon ya yi wa masu tsaron bayan Gini Bisau. An dai ɗauki tsawon lokaci kafin a tantance wannan ƙwallon a na'urar VAR mai fayyace abin da ya faru. Dama dai Najeriya ta riga ta kai zagayen 'yan 16 tun bayan da ta lallasa Sudan da ci 3-1 a wasanta na biyu, kana a wasan farko kuma ta lallasa Egypt da ci 1 mai ban haushi. Waɗannan nasarori suka ba ta damar ɗarewa saman teburin rukunin da a gasar karo wato a gasar ta cin kofin Afirka karo na 33 wacce ake a ƙasar Kamaru, yayin da Egypt ke biye mata. A nata ɓangaren kuwa kunnen doki kawai Gini Bisau ta yi da Sudan wadda ya bata maki 1. To wannan rahoto na wasanni inda Najeriya ta wato lallasa ƙasar Gini Bisau a wasan da suka buga ranar wato Laraba a gasar cin kofin nahiyar Afirka shine ya kawo mu ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk a Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, sai kuma injiniyoyi da ke tabbatar da labaran na zuwa kan kwalbar talabijin da kuma wayoyinku, Awwal Ibrahim GSM da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu, sai kuma abokiyar aiki mai neman sanin makamar aiki da muke tare da ita, ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake mana fatan alkhairi, ƙara shayi lafiya ko kuma mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.